الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 28 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 7 ga watan March shekara ta 2016. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam bin Taimiyyat al-Harrani a Dimashki, Abul Abbas, alaihi rahmatullah. Idan yan wasu manta ba, wannan tarihi na Ibn Taimiyya mun ɗauko shi a cikin littafin Rijalul Fikar wadda fil Islam na al'allamatu Sayyid Abul Hassan Ali Al-Hassani Annadawi. Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan yan ba su manta ba, muna ƙarƙashin karanta wasiƙan nan da Ibn Taimiyya ya rubuta ma mahaifiyar shi, wasiƙa da take cike da mutunci da girmamawa da ilimi da sanin ya kamata da kuma hangen nesa. Ina son mu duka mu saurari wannan wasiƙa, ma'ana mu koma mu ji wasiƙan a karatun da ya gabata da kuma ɗan abin da ya saura a nan Shekul Islam zai biya mana. Sai mu auna tsakaninmu da Allah, ya muke tsakaninmu da iyayenmu? Akwai irin waɗannan kalmomi? Akwai irin wannan girmamawa? Akwai irin wannan mutuntawa? Akwai irin wannan sanin ya kamata? Koko dai kawai muna rayuwa ne yadda ka san sakakkun wasu godiyoyi? In haka ne, mai marmaza mu gyara, don akwai matsala. An gane? In kuwa ba haka ba ne, to mu ƙara ingantawa. Ku kalli dai matsayi irin na Ibn Taimiyya, yana aiki da ayan Alkur'ani da ya ce wa hafillahuma janaha dhilli minar rahama. Duk matsayin da kake da shi, duk matsayin da ka kai, ka zubar da shi a gaban iyayenka. Idan suka ce maka kul, to ka kula. Mun gane? Kaka ce to aini wane ne, ko na kai matsayin kaza. Waye kai? Mun gane? Waye kai? Uwarka fa, ubanka fa. Ka san yadda za ka mu'amalance su ta aiki ko magana. In ba haka ba, in ka faɗi kalma mara daɗi koya take gare su, Allah ka kaɗe. Allah ya sauwaka. Ibn Taymiyya ya ce wa qad fataha Allahu min abwabil khair. Hakika Allah madaukin sarki ya buɗo ƙofofin alkhairai, war rahmati wal hidaya, da kuma ƙofofin rahama da ƙofofin shiriya, wal baraka, da kuma ƙofofi na albarka iri-iri. Ma lam yakun yakhturu bil bali. Irin waɗannan ƙofofi da Allah ya buɗo na alkhairi, rahama, shiriya, albarka, to tunanin mai tunani ba zai iya tunano mai irin alherin ba. Wala ya duru fil khayal. Sannan ko da mutum zai ƙoƙarin amfani da tunani kawai, kowane irin tunani ya kwashe-kwashe, to kwashe-kwashen tunanin shi ba zai iya hasaso mai irin alkhairai da rahama da shiriya da albarkan da ya buɗu ba. Har ku manta, Ibn Taimiyya yana ƙoƙarin fayyace ma mahaifiyar shi irin halin da suka samu ne a ƙasar Misra. An ɗauke shi ne a je a ci zarafin shi, a je a ci mutuncin shi, a wulaƙanta shi, a tozarta shi. Abun mamaki, kalli kuma alherin da ya taho da shi. An gane wannan da kyau ko? Wa nahnu fi kulli waqtin mahmumuna bis safar mustakhiruna Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Taymiyya ya ce kun ga mu nan, yana gaya mahaifiyan cewa kullum a kowane lokaci himmanmu shine mu yo tafiya daga Misra zuwa Sham mu dawo inda kuke. Sannan kuma muna ba Allah madaukin sarki zaɓi, ya mana zaɓi na abin da ya fi dacewa, shin mu tahon ko mu tsaya wannan aikin. Amma himman da take ranmu shine mu taho, amma dai muna ba Allah zaɓi. Fala ya zunnu dhannu anna nu'athiru ala qurbikum shay'an min umuri dunya qat. Ibn Taymiyya ya ce fala ya zunnu dhann, kada mai zato kowaye ya tsammani anna nu'athiru ala qurbikum shay'an, cewa mun fifita wani abu mun zaɓe shi sama da kusantanku, min umuri duniya, daga cikin al'amuran duniya, qad sam. Ba duniya muka samu na kuɗi ko na mulki ko na ɗaukaka muke ganin mu mun fi ƙarfin kusantanku ba. Kuma kada mai tsammani ya tsammaci cewa akwai wani abin da za mu samu a duniyance mu fifita wannan abin a kan zama da ku. Haka yake gaya mahaifiyar shi. Bal la nu'athiru min umuri dini ma yakunu qurbukum arjahu minhu. Ibn Taymiyya ya ce ba ma al'amarin duniya ba, bal ku sani la nu'athiru min umuri din, cikin al'amuran addini ma ba za mu fifita wani al'amari ma yakunu qurbukum arjahu minhu, a ce wannan al'amarin addinin ya fi zama tare da ku ba. Mahaifiyan shi yake gaya mu, ko da al'amarin addinin ne mu zo mu zauna da ku ya fi mu tsaya muna wancan al'amarin addinin. Wani zai ce addini ƙwarai mana, ai duk wani abin da za ka yi na karantar da mutane ko shiryar da su farda kifaya ne. Abin da yake farda ayin shine iyalanka. An gane wannan da kyau ku? In ba ku gane ba, mustahabi ne. Abin da yake wajibi su ne iyalanka. Shi yasa Ibnu Taymiyya yake gaya wa mahaifiyar shi, ai ba wani al'amari ma daga cikin al'amuran addini da muke yi a nan wanda za mu fifita wannan al'amari a kan kusanta da kuma zama da ku. Walakin samma umurun kibar, sai da Ibn Taimiyya ya ce amma ko wasu manyan al'amara na khafu dararul khasi wal am min ihmaliha, wanda muke tsoron kada manyan mutane zaɓaɓɓu da kuma mutane gama gari su cutu idan muka yi sakaci da wannan al'amari, muka yi mai rikon sakainan kashi. Wannan ne ya zaunar da mu kaɗai, tsoron kada al'umman annabi su cutu idan muka yi sakaci muka watsar da wannan abu muka taho gida. To sai muka tsaya mu gama wannan muhimma, sannan sai mu taho. Wa shahidu yara ma la yaral ga'ib. Ibn Taymiyya ya ce wanda yake tare da mu yana ganin halin da muke ciki, irin yanda ko da kuke nesa ba ku tare da mu ba ku ganin halin da muke ciki. An gane? Kaga hikima ko? Wal matlub kasratu du'a bil khaira fa inna Allaha ya'lam wala na'lam. Ibn Taymiyya ya ce to mu da abin da muke nema shine a yawaita mana addu'an alkhairi, domin Allah madaukin sarki shine masani, mu ba mu sani ba. Zaman mu ne alheri, a tahowar mu ne alheri. Mu da a tsammanin mu tsaya mu ƙare wannan muhimma saboda ba da kariya game da cutuwar da al'am wal khas za su yi tsintan kansa a ciki. To amma muna mika ƙoƙon bara na a yawaita mana addu'a. Sannan ya ce wa ya ƙadiru wala na ƙadiru, Allah shine wanda yake da iko da iyawa, Ba mu da iko da iyawa irin na Allah. Wa huwa allamul ghuyub. Allah shine masanin gabbai. Duk wani abin da ya ɓoye na gaibi, Allah shi ya sani. Mu dai abin da muke ji da gani na zahiri shine muke faɗa, amma a yawaita mana addu'a. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Ibn Taymiyya ya ce annabi ya ce, min sa'adat ibn Adam, yana daga cikin arzikin ɗan adam, istikharatuhu Allah, shine mutum ya riƙa yawaita ba Allah zaɓi a cikin al'amuran shi baki ɗaya. Wa ridahu bima yaqsimu Allahu lahu, kuma ya yadda ya amince ya karɓa abin da Allah madaukin sarki ya kasa ya bashi hannu biyu. Mun gane? In har kana da irin wannan, to za ka yi nasara. Alama ne na cewa kai mai arzikin duniya da lahira ne. Ɗan abin da Allah madaukin sarki ya baka, ɗan matsayin da Allah madaukin sarki ya zaunar da kai, ka yadda da wannan kawai ka amince. Wa min shaqawat ibn Adam, haka yana daga cikin tsiya na ɗan adam, tarkul istikharatahu Allah, shine mutum ya watsi da ba Allah zaɓi cikin al'amuran shi. Wa sakhatuhu bima yaqsimu Allahu lahu, kuma idan Allah madaukin sarki ya kaso abin da ya bar ma shine rabanka, a same kana fushi da nuna damuwa da kunci akan wannan abu, alama ne daga cikin alamun kai ba mutumin kirki ba ne, kuma akwai alamun shiga tsiya duniya da lahira a wajenka. An gane? Zai iya yiwuwa Allah madaukin sarki ya kasa abin da kai tsammanin ka kai ya kamata ka ɗibi kaso biyu, sai kuma Allah bai kaddar kai za ka samu kaso ko ɗaya ba ma, can gyaran ƙarshe za ka samu abin da ya sama naka ko Allah ka yi haƙuri. Ana nan wata rana ba ma wai ka ɗibi kaso ba, kai ne za ka zama mai kasawan. An gane? In dai Allah maɗaukin sarki zai yi tsari, ka koma kana fushi da damuwa da tsarin Allah ko, ka shirya shan wahala kuwa, ka shirya shiga cikin damuwa da kuncin rai. Duk abin da Allah ya tsara shi ne daidai, ka riƙa neman zaɓin shi, kuma ka yadda ka haƙura, ka mai da al'amura zuwa ga Allah. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Amma kafin mu ci gaba da karanta wasiƙan Ibn Taymiyya, malai mana takhrijin wannan hadisin da ya kawo. Ya ce akhrajahu Ahmad fil Musnad. Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad, juz'in farko, shafi na 128, wa qala 168. Wa qala al-Haythami, al-Imam al-Haythami ya faɗi a cikin Majma'uz Zawaid, juz'i na 2, shafi na 279, ya ce rawahu Ahmad wa Abu Ya'ala wal Bazzar bi nahawihi, wa fihi Muhammad bin Abi Humaidin. Amma a cikin isnadin akwai wani mai suna Muhammad dan Abi Humaid. Wa qala Ibn Adi, Ibn Adi ya ce ko da'afuhu bayyin ala ma yarwihi. Mala ya ce kaga raunin wannan mutumi a fili yake dangane da abubuwan da yake ruwaitowa. Wa hadisuhu mutaqaribun, amma hadisin shi to idan ya samu mutaba'a ko mushahada za a iya karɓan shi. Wa huwa ma da'afihi yuktabu hadithahu. Mala ya ce tare da yana da rauni, to amma ana rubuta hadisin shi, ma'ana hadisin shi yana zama hasanun bil mutaba'a ko hasanun ligairihi ko hasanun bil majmu'. Wa qad da'afahu Ahmad wal Bukhari wa jama'a. Amma al-Imam Ahmad da al-Imam al-Bukhari da mafi yawancin malaman hadisi to sun raunata shi. Wa akhrajahu al-Hakim fil Mustadrak. Al-Imam Hakim ya fitar da wannan ruwaya a cikin al-Mustadrak ala Sahihain, juz'in farko, shafi na 518, wa Tirmidhi fi abwabil qadar, babu ma ja'a fi rida bil qadar bil qada, babin da ke bayani akan mutum ya yarda, ya amince, ya sallama, ya miƙa wuya ga duk abin da Allah maɗaukin sarki ya hukunta.
Ya fitar da hadisin a lamba na 215. Wal Bazzar kama fil Kashfil Astar a lamba hadisi na 750 min hadisi Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhuma. Ga hadisi ya da mutaba'a kenan ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Ibn Taymiyya ya ce wa tajir yakunu musafiran wa yakhafu diya'u malahu. Matafiyi a matsayin shi na ɗan kasuwa kullum yana so in ya je saro kaya ko ya je sai da kayan, Allah Allah yake ya ƙare ya tattaro abin da zai tattaro ya yi gida. Haka ne? Amma kuma yana son ya zo gida, amma yana jin tsoron lalacewan dukiyan shi. Kenan in bai gama saidawa ba ko ba gama mai balance ba, me ya kamata gare shi? Ya jira. Haka to shi ma Ibn Taimiyya kamar ɗan kasuwa ne wanda ya tsaya a gama balance kenan ko? Allah ya sa mu dace. Fa yahtaju an yuqima hatta yastawfiyahu. Wannan ɗan kasuwa yana da buƙatan ya ɗan tsaya har sai al'amari ya gama daidaituwa baki ɗaya. An gane, in saidawa ne ya saida duka, in sari ne ya saro abin da zai ci riba, in kuma ya ba da bashi ne a saida a bashi abin da aka saida, kaga ya jira a mai balance kenan ko? To abin da yake faɗi kenan cikin natsuwa da hikimomi da ya isar da saƙo. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Yake gaya ma mahaifiyan shi don ta gane. Sai ya ce, wa ma nahanu fihi amrun ya jillu anil wasfi. Ibn Taymiyya ya ce, kun san halin da muke ciki yanzu a garin nan? To duk yadda kuke tsammanin mu siffanta, mu kamanta, mu wasafa muku shi, ba za ku iya ganewa ba. Ba kwa nan, ba kwa wajen, ba za ku iya gani ba. Wala haula wala quwwata illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu kasiran kasira. Mun gane abun mai girma ne, amma ku sani ba dabara ba ƙarfi sai ga Allah. Muna miƙa muku sallama da aminci cike da rahamar Allah da albarkan shi mai ɗimbin yawa. Wa ala sa'iru man fil baiti min alkibar. Ya ce wannan tsira da amincin yana aika shi zuwa ga sauran 'yan gidanmu, manya wa sigar da kuma ƙanana, wal ahal da sauran iyalanmu, wal ashab da abokai, wahidan wahidan, kowa ɗaya bayan ɗaya. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahabihi wa sallama taslima. Kunga mutumin da aka ɗauke shi aka ƙuga shi gidan yari, yau kuma a ƙasar Masar shine wanda ake son a saurara. An fahimta? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wannan ita ce wasiƙan da Ibn Taimiyya ya aika mahaifiyar shi. To yanzu da Ibn Taimiyya ya fito ya fara da'awa ko kuma abu na ta karɓuwa, abu ana ta sa albarka. Sai malai ce itiqal Ibn Taymiyya marratan ukhra, an ƙara garkame Ibn Taymiyya kuma. Eh, a dama ita harkar nan haka take. Kar ka ɗauka sun ɗaure ka wai ka ce wai an gama ɗauri ne, a farawa ne. Sai dai idan abin da kake yi ɗin kai ba da gaske kake yi ba, kuma ka ƙosa ka bari don ka zauna lafiya, ka gan ka sha ɗaurin farko, to sai ka bari duka, ka zama daga cikin battalun kenan. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Mala ya ce laƙar kanat Misr markazan mustaqillan li'aqidati wahadatul wujudi. Ibn Taymiyya ya ce kun ga Masar markazan, to santa ce, mustaqillan, in ka so ka ce a duniya ba inda aqidan wahadatul wujudi aka yanke mata cibiya kuma aka yi mata turki da ta baibayi irin ƙasar Masar. Wa nazaratiha, kuma a nan ne ake tacewa da tantance duk abin da wannan aƙida Na wahadatul wujudi take kunsa, take ɗauke da shi, ma'ana kanikawanta a Masar suke. Yanzu kun manta menene matsalan farko da ya kawo Ibn Taimiyya Masar aka sa shi a gidan yari? Menene? Eh, a wata matsala ne muka karanta ita ta jama Ibn Taimiyya a kama shi? Eh.
Ya ce bai aminta ba ne da wanda zai ja su alƙalanci.
Menene ya kawo Ibn Taimiyya Masar aka sa shi a gidan yari? Eh, kuna da matsala. Ni ban ce aƙida ba. Abin da muka karanta shine yana raddin aƙidan wahadatul wujud, wanda su Ibnu Arabi da sauransu suke da wannan aƙidan, kuma manyan malaman da suke zaune a Sham a wancan lokaci suna mutunta waɗannan malaman. An gane? Su ne suka riga kai ƙara har ƙara yawa aka kira Ibn Taimiyya, daga naka kulle shi. Kenan in ya zama ana tafiya ana karatu ba ku iya haɗo gaba da baya, kuna da matsala. Wannan gaban ba za ku taɓa fahimtar ta ba kenan. Menene matsalan Ibn Taimiyya a ƙasan Sham? Sai ku ce fada da aƙidan wahadatul wujudi, aƙidan kowa Allah ne. Yanzu ya zo Masar kuma sai aka ce ai Misran nan ne sansanin wannan aƙidar. Matsala ta ƙare? Ka kenan ba ka da kan gado sai sun ba da kai. An gane? Sun ba da kai. Ka ce matsalan aƙida, to wace? Cikin koken da suka kawo akwai inda suka faɗi kalma ɗaya cewa Ibn Taimiyya ya yi magana kan aƙidan wahadatul wujudi? Akwai inda suka faɗa? Suna faɗa alƙalan Masar mafi yawancin za su yi masu hukunci da sun yi riddaye. Sai suka ɗauko wasu abubuwa sai suka gabatar a matsayin su ne abin ƙaransu. Shi yasa idan baka fahimci makircin makiri ba, to zai maka makircin da sai ka faɗa rami, bayan ka karere a cikin ramin sannan ka gano. An fahimci wannan? Cikin koken da muka je ai ba su faɗi wannan aƙidan ba kwata-kwata, kuma ita ce matsalan tun daga farko a gaya mana. Ya sa mala a nan ya zo ya gaya maka to Masar fa nan ne sansanin aƙidar, kuma ya gasa a wajen. Kawo misali, kai ne ba ka iya haƙuri da sanyi, kawai sai ka samu kanka a Eskimo. Yaya? Su wanda simintin ɗaki ma ƙanƙara ne, rabin saman ɗaki ma ƙanƙara ne, gonanka ma kan ƙanƙara kake shuka, a cikin ƙanƙara kake su. To yaya? Ka je sansanin sanyi ko? To Ibn Taymiyya zo sansanin aqidan wahdatul wujud. Wa yabdu anna ash-sha'ir al-mutasawwif, ko mala yake cewa kuma al'amarin da zai ƙara bayyana maka ka fahimci wannan bayanin da muke da kyau, shahararren mawaƙin nan, sofin nan, Ibn Farid, ai Musa Ibn Farid ko ɗan Masar ne, alladhi tuwfiya am, wanda ya rasu hijira na da shekara 632 hijiriya, hijira na da shekara 632. Kana min ashabi hadha mashrab, yana kan wannan aƙida ne na cewa komi kowa ma Allah ne. Wa fi shi'rihi isharatun yastadillu minha ala hadhihi al-ittijah. Bala ya ce idan ka bi waƙe-waƙen Ibn Farid, to yana ishara, yana nuni akan karkatuwa zuwa ga ita wannan aƙida da ke cewa komai Allah ne. Wa kana Ibn Taymiyya yaraddu ala hazil aqida jaharan. To shi Ibn Taymiyya yana ma ita wannan aqida na wahadatul wujudi raddi a fili ne kawai. Wa ya'taridu ala hazil aqwal.
Kuma yana daren ma waɗannan maganganu ya rugurguza su. Wal a'mal, da aikin masu wannan aƙida, fi durusihi wa majalisahu, a dukkanin darussan shi da kuma majalis da yake kullawa na ilimi, yana yin raddin wannan aƙida ƙarara. Allati kana ya'tabiruha fi ma yara diddal kitabi was sunna. Domin ita wannan aƙida, Ibn Taimiyya yana ganin ta ci karo da Alkur'ani da sunna. Mun gane? Wa min ziyadatil mutaakhirin min as-sufiyya. Kuma ita wannan aƙida na cewa komi da kuma kowa Allah ne, to ƙare-ƙare ne na sufaye 'yan zamani, domin sufayen asali na farko ba su da wannan aƙidar. Innahu yazkuru fi mawadi'a kasira min kutubihi. Ibn Taimiyya an samu ya ambata a waje da yawa cikin littafin shi wa mu'allafatuhu, da talifan da yake yi. Mun gane? Almuhaqqiqina min as-sufiyya, yana ambatan fitattun malaman sufaye, warrasikhina minhum, da waɗanda suka ƙware suka goge ake ji da su a cikin duniyar sufanci. Yana bayyana ba su da irin wannan aƙida kwata-kwata. Amsalul Imam Abdulkadir Jilani, kama Abdulkadir Jilani, wanda 'yan ɗariƙan Ƙadiriya suke ƙaryen shehunsu ne. An gane? Shi Abdulkadir Jilani malamin malamin Ibn Taimiyya ne, domin malamin Ibn Qudamatul Maqdisi ne. Ibn Qudama wanda ya wannan littafin Almuguni, to ɗalibin Sidi Abdulkadir Jilani ne. Shi kuma Ibn Qudamatul Maqdisi ya karantar da Ibn Taimiyyah al-Harrani. Kun gane? To shi Ibn Taimiyya da kuma a Ibn Qudama dukkaninsu suna kan aƙidan Ahalus Sunna ne ɗoɗar. Haka malaminsu Abdulkadir Jilani yake. In kana son jin wannan dalla-dalla, ka karanta littafin Algunya da Talibi Tariqil Haq. An gane wannan da kyau ko? Allah ya taimake mu. To sai mala ya ce wa Sheikh Adi bin Musafir Al'amawi, da babban malami, babban shehi Adi bin Musafir Al'amawi, fi gayati min ihtiram wa ta'addub. Ya ce sun kai matuƙa, Ibn Taimiyya yana girmama su, yana faɗin alheri a kansu, kuma su sufaye ne, kuma ba su da wannan aƙidar. Walakinnahu la yatalakka'u filin tiqadi mu'asiri. Amma kuma Ibn Taimiyya bai ƙasa a gwiwa wajen raddi ga 'yan zamanin shi minal mutasawwifin, daga cikin sufaye, wal mashayikh, da kuma waɗanda suke shehunne ne na ƙungiyoyi na sufanci wanda suke da irin waɗancan miyagun aƙidun ba. Alladhina kanu mu'jabina fi ma ya'taqidu bi falsafati Yunan, waɗanda suke alfahari da jin isa na abin da suke ƙudurcewa na falsafan Yunan, wa falsafatul ishraq li Misr wal Hind, da kuma irin falsafan da ta zo masu na ƙasan Misra da kuma Indiya. Duk sun haɗa waɗannan bala'o'i iri-iri. Su mutanen ƙasan Masar sun rungume ita wannan aƙida a matsayin abarbinsu. An gane wannan da kyau ko? To amma Ibn Taimiyya bai yin ƙasa a gwiwa wajen yi masa raddi kaca-kaca. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa kana min tabi'i an tuthira lin a tiqadatuhu hadhihi istinkaran fi awsat at-tasawuf. Mala ya ce yana daga cikin ɗabi'a na, kuma yana daga cikin ɗabi'an karatu irin na Ibn Taimiyya, an tuthira intiqadatuhu hazihi, irin waɗannan naƙari da Ibn Taimiyya yake yi, istinkaran, na yin musu da inkari, fi awsat tasawuf, wanda ya shiga tsakiyan tiran tiredan sai da tsofanci, yana raddi, yana kaca-kaca.
To kuma kai ka san wannan abin zai haifar da matsaloli. An gane? Malam bai kawo mana waɗannan bayanan ba, ballantana ma tukuna ka ji menene, amma dai zai maka ishara. Za a ɗan tsahirta, za a ɗan tsakuro maka wani abu ɗan kaɗan haka. Malam ya ce wani hada Sheikh, wani hada Sheikh tariqa fi Misr al-ma'ruf bi Ata'illahi al-Iskandari. Sai aka samu wani shehun ɗariƙa a ƙasan Masar wanda aka fi sani da Ibn Ata'illah al-Iskandari. Ibn Ata'illah a Iskandariya na ƙasan Masar yake, sahibul Hikam, ya littafi mai suna Alhikam. Washtaka ilal hukam didda Ibn Taymiyya, sai je kai ƙaran Ibn Taymiyya wajen sarakuna. Wani ya batan an jama'atu sufiya, shine ya wakilci tawagan sufaye na Masar wajen kai wannan ƙaran. Kun gano wannan? Kama zahabat ta'ifa mina sufiya ila qal'a tashku Ibn Taymiyya, kama yadda aka samu wasu daga cikin sufaye suka tafi wajen alkali suka kai ƙaran irin abin da Ibn Taimiyya yake masu na sukan aƙidan su da ba sa so. Falamma sami'a sultanu bi hazihi shakawa, yayin da sarkin Masar ya ji wannan koke-koken, amara bi aqdil majlisi fi daril adal, sai ya sa aka kafa majalisi da za a zauna a tattauna, kamar ka ce a majalisan koli na Misir a wancan lokacin. Kun gano wannan da kyau ko? Wata haƙiƙi hadha al'amr, da a tsaya kalli wannan al'amari da kyau. Wa hadara Ibn Taymiyya fi majlisin, Ibn Taymiyya an gayyace shi wannan zaman. Wa tawalla qadiyatahu bi nafsihi, shi ya wakilci kanshi wajen magana. Adalci kenan. Wani ne ake zargi, ake tunanin akwai abin da ya yi wanda ba mai kyau ba, ba zama za a yi kawai ta karanto laifuffuka ana faɗin magana a tsinuwa a tashi a yi rantsarantsi ba. Kun gano wannan? Abin da ya kamata sai ku kira shi, ai ga abin da aka ce kaza kaza kaza. Kun gane? Bayan da za a yi ana zargin mutum da abu ba a gaya mai ba, kuma a koma ana sukan shi a bayan irin shi, wannan ba daidai ba ne. Kun fahimta? Shi na kira Ibn Taimiyya sai ya wakilci ƙadiyyan shi da kanshi. Wa askatan nasu bidila'ilihi, da mutane suka ji irin dalilan Ibn Taimiyya suke wani irin tsit, wa quwwatu kalamihi, da ƙarfin hujjoji da yadda yake magana dangas, dalilai yake zubowa ƙarara, ba zagi da harjaji ne dalili ba. Me hujjanka? Ko da ko kana magana kamar ka tashi bacci ne. Wa amsaka sultan an isdar ayyi marsumin diddahu, ainihin da sarki ya ji bayani, mutanen gari ma suka ji bayani, sai shiru. Da an zo za a yanke mai hukunci na gaba ɗaya ne. Ai da sarki ya ji abin sai ya ja baki, sai shiru, bai yanke wani hukunci akan Ibn Taimiyya cewa a mai kaza ba. Kun gano wannan da kyau ku? Mu haka muka so a riƙa yi. Idan a ya zama shugabanni suna tuhuman wani malami kowane ne, sai su kira shi, a ba shi dama, a ba shi lokaci ya faɗi duk abin da ya yarda da shi, ya dogara da shi. Waɗanda suke da ja su kuma sai a ce to kun ji abin da ya faɗi, ku ja. Shi kuma shugaba uban duka ne, tunda duk 'ya'yan shi ne. An gane? Don ba wanda zai kori wani a garin ai. Kuma bayan da za a ce kowa yana da nashi shugaban ai, dole shugaba ɗaya za a yi. To amma a lokacin da shugaba zai nuna cewa ni fa ga nawa, duk wanda wannan yake ba nawa ba ne, ya shiga matsala ai. An gane wannan da kyau ko? Allah ya kiyaye. Kaga yanzu sun kai ƙara, sun yi nasarar ƙaran? Ba nasara a ciki. Ghaira anna thawra allati qamat alaihi lam tantahi.
Malai ce ku sani irin haɗa ma Ibn Taimiyya kai da aka yi da tawayen da ake ƙulla mai kullum, to wannan ba tsayawa yi ba, ba da ya tsira daga wancan hukuncin ba, to kuma bala'in da suka kunna mai na wuta a Misira tsakanin shi da talakawa tana nan ba ta tsaya ba. Kenan duk mutumin da yake da'awa ko sai ya fahimci wannan fa. Wai kai kana da'awa ne, abin da kake so shine wai kowa ya yarda da kai, kowa ya ta maka tafi, eh ka iya. Wasa kake yi. Yanzu Ibnu Taimiyya idan aka tara littattafan da ya rubuta, kun gani, da shi da ɗaliban shi, idan aka ce mu mu zama 'yan dako a nan, ba za mu iya ɗaukansu ba. Ko a ɗaura mai iyakan abin da zai iya ɗauka. Amma irin wannan malamin ne kaji matsalan da ya fuskanta. Mun gane? To amma shi Allah yana jarraba mutane ne gwargwadon yadda kake, ya imaninka, ya aikinka, ya yi da gaskenka. Gwargwadon wannan ne Allah zai ɗauki irin wancan jarrabawan sai maka wanda za ka iya ɗauka daidai da kai. Ba za a yi maka irin na kowa ba. Dan ƙarshen ta mu yanzu da muke da'awa a level ɗinmu, idan za a yi mana jarrabawa irin na Ibn Taimiyya, ƙarshen ta in muka ji motsinta ma bata iso ba za mu mutu. Haka? Amma kaga shi da yake yana sama da mu ya iya. Haka wanda yake ƙasa da mu, shi kuma irin nashi jarrabawa in ta tashi zuwa za ta zo ƙasa da namu ne. To amma kuma gwargwadon imanin shi, gwargwadon abin da zai iya ɗauka kenan. Haka za a riƙa bin abin level haka, mataki bayan mataki. Allah ya taimake mu. Mala ya ce wa kana min baini mattuhima bihi annahu yu'lana juharan annahu la yustaghathu illa billah. Mala yake cewa tsakanin waɗannan da suke zargin Ibn Taymiyya ake ta yada maganganu miyagu iri-iri a kan shi, akwai waɗanda suke cewa su suna tuhuman shi yana fitowa a fili cikin jama'a yana cewa wai ba za a nemi agajin kowa ba sai Allah. Ka ji laifin da ya ma wasu. Kun gane? Wajen neman agaji ya ce Allah kaɗai za a nemi agajin shi. Yanzu da Allah da ce karatun da nake kullum ina cewa Allah kaɗai za a nemi agaji, Allah kaɗai a wajen za a nemi taimako, duk garin na wanda zai damu da mu? Eh, in akwai ka faɗi. Gane? Amma kaga a zamanin Ibn Taymiyya ya zama matsala. Da suka tattake matsalar a wancan lokacin, kaga yanzu ba a da labarinta. Misali yanzu zan zo in ce jama'a laya ba kyau, dan Allah ko wanda zai damu nan? Eh, me yasa? Saboda Izala ta tattake wannan matsalar ta wuce. Har yanzu idan da wani zai magana kan rubutun sha, mamaki ma za a yi. Haka wannan maganar ma an wuce shi tuntuni. Haka? To an riga an wuce ne. Mu kuma yanzu namu matsalar in mun zo muna faɗi, sai 'yan zamaninmu sai su ga kai mun ci ko wuta. Nan da shekara 200, 300 masu zuwa, in Allah ya raya duniyar, su kuma waɗanda za a zo a wancan lokacin sai su faɗe ta su wuce ba wani abu. Yanzu a zamanin Ahmad ɗan Hambali, kai ka isa ka buɗe baki ka ce Ƙur'ani maganan Allah ne, siffan Allah ne? Ka isa? Amma ga na faɗi yanzu, duk abin da za a yi a yi. Akwai abin da za a yi? Ba abin da za a yi. In ma ka sake yanzu ka ce Ƙur'ani halitta ne, akwai abin da za a yi, shine za mu ƙure ka. Kaga an yi wani abu. Amma zamanin Ibn Ahmad dan Hanbali, in ya faɗi wannan to ya shiga magana. Kun gane wannan da kyau ku? Shi kuma zamanin Annabi, matsalan da za ka faɗa ka shiga garari ka ce Allah ɗaya ne. In ka sake ka ce Allah ɗaya, Lata da Uzza da Habalu da Manata, ai ka shiga uku. Amma yanzu na ce Allah ɗaya ne, a yi abin da za a yi. Akwai sa Annabi sun tattake matsalan ne. Yanzu ka gana ma ka ce aljani na shiga jikin mutum, ana magana da shi kuma ana cire shi, akwai matsala? Ba matsala. Suwa su Albani sun tattake matsalar. Duk inda ka je kai jilsatul istiraha, kai ajinu, su Albani sun tattake matsalar. Kun gane wannan da kyau ko? Yanzu kawai kai dai sai dai ka ci me? Cin bulus kawai muke yi mu.
To kuma namu ƙadiyan da ake da matsala da mu, mu kuma za ka zo ka ji Ibn Taimiyya ya tattaka ta, amma har yau ana taka ta. Ka san me yasa ake taka ta? Shine ita akwai kuɗi a cikinta. Duk matsalan da akwai kuɗi to ba ta ƙarewa. In ga ta ƙare, kiyama ne ta tsaya. Za mu zo za ku ji su. Allah ya taimake mu. Jama'a, kun fahimci misalan da muka kawo ko? Kun ji abin da ake zargin Ibn Taimiyya, an ce ya ce Allah kaɗai ake neman agaji. Wa hatta la tasihha al-istighatha bin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma Ibn Taymiyya ce ba a neman agajin annabi. Laifin shi na biyu. Da Allah, akwai dan izalan da bai faɗi wannan ba? Eh, ko akwai? Ana neman agajin annabi ne? Agajin wa ake nema? Kaji ta wannan karatun ta zama ma Ibn Taymiyya matsala. Walamma uridat hadhihi shakka ashakatu, yayin da aka yi waɗannan koke-koke wajen sarki, ƙala ba'dul ulama, sai wasu daga cikin malamai suka ce laysa alayhi fi hadha shay'un, wannan abin shirme ne, Ibn Taymiyya bai laifin komi ba. Wara'a qadil qudatu, amma shi shugaban alƙalan Misra duka a nashi nazarin ya ce anna hadha fi qillatu adabin, ka ce ba za a nemi agaji a wajen shehunne ba sai wajen Allah kaɗai, ba za a nemi agaji wajen annabi ba, to wannan rashin ladabi ne. Amma an yi addi hadha ila al-kufur, amma hukunta cewa Ibn Taymiyya ya zama kafiri, falam yaqul bihi ahad, ba wanda ya faɗi wannan cikin sa kaf. Walidhalika lam yaqud lishakawa ayyu atharin, waɗannan ƙararraki da aka yi gaba ɗaya sarki ya watsi da su kawai, ko kallon su ba a yi ba. Ibn Taymiyya ya ƙara me? Ya ƙara yin firi. Kuna tsammanin za su bari ne? Za su ƙirƙiro wani abu. Walakin nan hukuma taddajar menene tadajjarat min hazil itharat, amma hukuma tana cikin damuwa na irin waɗannan koke da ake kawo masu tada hankali, allati istamarrar fi gairin qita'in, wanda suke ta zuwa ba su sassauta ko su yanke ba. Yau ƙorafin da za a kawo daban, ƙorafin jibi da gata daban, haka dai haka dai. Fa khayyarat Ibn Taymiyya baina thalath, fa khayyarat Ibn Taymiyya baina thalathi umurin. To sai aka zaɓan ma Ibn Taymiyya, aka ba shi zaɓi, ya zaɓi ɗaya daga cikin al'amura uku, ko kuma fa khayyarat Ibn Taymiyya baina thalathi umurin. Shi Ibn Taymiyya ne da kanshi yake ganin kai dole ɗayan al'amari uku ya kamata ya faru da shi. Imma an yasira ila Dimashq, ko dai ya bar Misra ya tafi Dimashku, aw yuqima fi Iskandariya, ko ya zauna a nan Iskandariya na Masar, bishurutin, amma da sharuɗa, yastawfiha, wanda dole ya cika wannan sharuɗan. Kun gane wasu sharuɗa ne? Wala alla min ahammi shurut, mala ya ce me yiwa mafi mahimmancin sharuɗan, Allah ya da unnasa ila tinaqi mu'taqadatihi bi wajhin am, kai ya ƙara wa'azi ya kira kowa ya riƙe aƙidan da yake wa'azi irin wannan na gaba ɗaya, ya shiru, wanda ya ga dama ya ɗauka ya ɗauka, amma kai ya ƙara cewa aƙidan da manyan malaman Misira suke a kai ba kyau, kai ya ƙara. Kun gane? Au ya tara alhabas, ko ya samu me ya tara alhabsu, ɗauri. Faktar alhabsu, Ibn Taymiyya ciki sai ya zaɓi ɗauri kawai. In ma ya tafi Sham za a ci gaba ko ba a ci gaba ba? Idan ya ce ya daina da'awa, wannan kuma ya tsokana Allah. An gane? To da zama a Misra da zama a Sham abu ɗaya ne, kuma abu ɗaya ne ƙarshen tuka-tukan shi ne mai ɗauri ne. Sai ya zaɓi kawai ɗauri ya ci gaba. Fa'alaha alaihi jama'atun min talamizihi wa ansarihi. To da yawa daga cikin ɗaliban shi da waɗanda suke son shi sai suka ba shi shawara an yi safira ila Dimashq, cewa garin nan ya yi zafi, ala gafarta malam, muna ganin ka tashi ka koma Dimashku. Fa'ajabahum Sai ya ba su ansa jabaran li khawatirihim, domin ya kwantar masu da hankali. Wata wajjaha ilaiha lailata 18, sai Ibn Taimiyya ya tashi zai tafi Sham a daren 18 ga watan Shawwal, hijira 770. Walakinnahu radda fi nafsil yawmi ila Misr. A ranan da ya kama hanya, kuma a ranan ya dawo Misra. Waƙila lahu, aka ce inna daula matar da illa bil hafsi. Aka ce mai, a'a, ya aka ka dawo? Ka san cewa ƙasan nan fa ba abin da suka yi dasi maka in ba ɗaure ba. Ghaira annal qudati wal ulama kanu murtabikina fi hafsihi. Ita to tare da cewa alƙalai da malamai su gaskiya ba su riga sun gamsu a ransu cewa kama Ibn Taimiyya a ɗaure shi ba. Islam yasbut alaihi shay'un, su a wajensu ba wani abin da ya tabbata na cewa kama Ibn Taimiyya a ɗaure shi. Wa qad sahha al-qadi maliki Shamsuddin at-Tunusi, ya tabbata alƙalin Malikiya Shamsuddin at-Tunusi ya ce lam yasbut alaihi shay'un yubarriru habsuhu. Ya ce ba wani abin da ya faru kuma ya bayyana ƙarara gare mu wanda zai tabbatar da cewa a kama Ibn Taimiyya ɗaure shi a hukumance ko a addinance. Wa kana Nuruddin Maliki mutaraddidan fi hadha al-amr. Amma shi ɗaya alƙalin Malikiya Nuruddin Maliki sai ya zama yana taraddadi, shin anya Ibn Taimiyya bai cancanci ɗauri ba ko ya cancanci ɗauri? Wannan abin ya riƙa kai da komowa a ran shi, fasa kata, sai ya shiru. Kajin da yake yi, idan ya zama baka san abin da za ka faɗa ba na ilimi kowane iri ne, abin da ya fi zama wajibi ka yi me? Ka yi shiru kawai. Kaga shi da bai san me zai faɗa ba, a ƙyale Ibn Taimiyya ko kara ƙyale shi, fasa kata, sai ya ja bakin shi ya shiru. An gane? Walamma ra'a Sheikh Ibn Taymiyya sara'ul ulama wal quda al fikri hakama li nafsihi bil habsi. Yayin da ya ka malaman Masar da alƙalan Masar tunaninsu gaba ɗaya ya ɗimauce, sun rasa karkata zuwa ga al'amari ƙwaya ɗaya, shi da kanshi Ibn Taimiyya sai yanke ma kanshi hukuncin cewa kawai ya ba zaɓi su ɗaure shi. Wani zai ce, a ya zai zaɓi ɗaure ko ba ɗaure shi ba? Abin da Annabi Yusuf ya zaɓa kenan, ya ce rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Faqala Nuruddin Az-Zawawi, Nuruddin Az-Zawawi ya ce yakunu fi mawdi'in yasluhu limislihi. Ya ce kaga Ibnu Taymiyya irin wannan aƙidan da irin wannan hali da irin wannan jajircewan da ya yi, ba inda ya dace da shi illa gidan yari. Faƙila lahu, aka ce addaula matar da illa bin masma'il habsi. Aka ce kuma gaskiya ne, hukuma ba abin da za ta ji hankalinta ya kwanta ta natsu akan abin da za a mai Ibn Taimiyya in dai ba su ji labarin cewa ɗaure shi ba. Fa'arsala ilal hafsil alƙudatu, to sai alƙalai suka ce a ji a tsare shi. Wa'azina lahu an yakuna indahu man yakhdumuhu, amma sai aka yi mai ɗaurin talala, ba gidan yaro ba, aka sa mai wanda zai riƙa mai hidima, yana kula da shi, yana mai komi da komi. Wastamarra Shaykh Ibn Taymiyyah fil hafsi yustafti, amma yana gidan yarin yake ba da fatawa. Wa yaqsiduhu an-nas wa yazurunahu, mutane suna zuwa mai ziyara. Wa tatihil fatawa, ana zuwa mai da fatoyi. Wal mushkila allati la yastati'uha al fuqaha min al umara, ana zuwa mai da fatoyi wanda duk malaman Misra da malaman fada da sarakuna ba wanda zai iya warware ta. Wa ayanin nas, da fatoyin manyan mutanen gari. Fayaktubu alaiha bima yukhayyiru al-uqul min al-kitabi wa sunna. Ibn Taymiyya sai ya rubutu ya warware matsalan Wanda hankalinsu gaba ɗaya ya ɗimauce, ba sa iya fahimta ko ba sa iya yin raddi. Sai su ga ayoyin nan mun san su, amma mun kasa kuma fitar da fatawa a cikinsu. Kuma shi mutumin nan mun tsane shi, mun ce ba mu san shi, kuma shi ne wanda yake da abin faɗa. Ga ya can a tsare. Kuma idan damuwa ya damuwa, sai a zo a samu wanda yake kusa da Ibn Taimiyya, sai a bashi, a ce da Allah je ka nemo mana taimako wajen malam. In an je, mai madadin Ibn Taimiyya ce halal ko haram, sai ya rubuta littafi akan matsalan, sai ya ba da a dawo da shi. Hankalin sai ya tashi, wannan wani irin malami ne? Kaji sanda littattafan Ibn Taimiyya suka riƙa fitowa. Shi yasa sanda ya rubutun yana tsare ne ya riƙa yi waɗannan rubuce-rubucen da ake kawowa. Wa ba da mudda, mala ya ce to bayan wani tsawon zamani, uqidan majalisun lishekh fi Salihiyya, sai aka kulla wani majalisi na musamman akan Ibn Taimiyya a garin Salihiyya. Wa ufrija anhu, sai aka zartar a hukumance a sake shi, nuzulan ala ragabatil fuqaha'i wal qudati, saboda duk malaman Masar da kuma alƙalan Masar da alƙalan Sham da malaman Sham sun hada kan cewa gaskiya a sake shi. Fastaqbalahu nas, da aka saki Ibn Taymiyya, duk mutanen gari suka fito tarban shi bi hamasin, cikin karsashi, wa hararatin, kowa ya zo a zafafe, ana jin daɗi, ana ta kabbar bare, aka cika Misra ko'ina domin tarban Shekul Islam. Mun gane wannan da kyau ko? Wa aktu ala lishtima'i bihi, kuma aka waye gare wa akabbu ala ijtima'i bihi, mutane suka ringa cacin rundo dan a zo a haɗu da Ibn Taimiyya lailan wa naharan, dare da rana. Wasu siyo ɗuntu da dazo, kaga wajen mutum 700,000 sun zo ɗo da daddare, 200,000 ɗo da kaza. Haka ake ta zuwa. In waɗannan sun zo sun yi murna, sun ba shi haƙuri, an yi jaje, sun tafi, sai ga waɗannan gayyan wasu zo da rana, wasu zo da safe, wasu zo da daddare, wasu zo da yaushe, da jijjifi. Haka aka yi ta yi, aka yi ta yi, ana ta kawo ziyara, ana ta faɗin alheri iri-iri. Mala ya ce ikra at-tafasil, in ka neman bayani dalla-dalla kan wannan ƙadiyya, ka karanta Albidayatu wan Nihaya, juz'i na 14, shafi na 46. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Za a ga cikakkun bayanai dalla-dalla na wannan abin da ya faru. To yanzu an saki Ibnu Taimiyya, chapter close, an ƙare matsala. Kuma mala ya ce a taɗawaratu siyasiyya. Yanzu wancan rigimar na me? Na karatu ne, na addini ne. To ana nan sai kuma hayaniyan siyasa ta taso. An gane wannan da kyau ko? Ai in ba ku da kan gado ko, siyasa kamar yadda na sha faɗa ne, kamar sallah ne, sallah ƙarama ko sallah babba, ana ce mata biki ɗaya rana, ta wuce ta bar wawa da bashi. To haka siyasa take, bikin ɗaya rana za ta wuce ta bar wawa da me? Da gaba. An gane wannan? Za ta wuce ta bar wawa da gaba da mutane. Idan siyasa da ke ganin ta ko, to ta da nata mishkilolin da yawa, ta da nata matsalolin masu yawan gaske. An gane wannan da kyau? To Ibn Taimiyya yanzu ana ganin kaman yanzu malamai da alkalai da za su yi mai hukunci gaba ɗaya sun gama gamsuwa da cewa Ibn Taimiyya yana kan me? Yana kan daidai, abin da yake a kai shiriya ne. Ana nan sai ga wata matsala na siyasa ta taso. To anan ne nake son bari in yi kira da babban baki don mutane su fahimta. Yanzu misali, kun ga ita wannan matsala ta siyasa, in gagan malamai sun koma sun sa ma wasu malamai 'yan uwansu ido, suna surutai akan siyasa, ko asalin matsalan da ke tsakaninsu ba siyasa ba ne. Kun gano wannan? Ba matsalan siyasa ba ne, amma sun rasa yadda za su yi da malam wane ne ko malamai iri kaza, sun rasa yadda za su bullo masu.
To kawai sai siyasa sai ta zo masa da abin da suke so, to za su makale a jikin wannan domin cin wancan manufa nasu na ɓoye. Kuma yadda matsalar siyasa ba za ta taɓa ɓoyuwa ko a cewa matsalar siyasa ta wuce wa an daina yin ta ba. Kun san dalili? Saboda akwai kuɗi a cikinta. Yanzu duk malaman da aka riƙa zagi tun 99, aka maimaita 2003, aka maimaita 2007, aka maimaita 2011 ne ko yau kuma maimaita 2015, 19 ma za a maimaita. Ku ta lissafi, za a ta yi, ba za a tsaya ba. Kun san me yasa? Saboda siyasa akwai kuɗi a ciki ne. Ana tunanin wasu malamai kila sun ja kaya ne, kuma ita siyasa tana tafa da shugabanci. To ana tunanin idan su wane ya tabbata su ne suke da matsala iri kaza, to yanzu jagoranci da shugabanci ya zama nawa? Ya zama nasu. To wannan ne za ta taso, a'a, to dama muna da matsala kwantacciya tsakaninmu da ku, matsala na aƙida ko matsala na fahimtar fiƙihu ko matsala na fahimtar kaza. To yanzu siyasa sai ta zo, sai a ƙoƙarin yarfa muku irin yarfan da 'yan siyasa suke yarfa ma junansu. To amma mai hankali ko daga cikin malamai in ya ji wannan hayaniya natsuwa yake yi, sau ita matsalar za ta wuce ko mun tsiya. An gane? Yau ga zo ka ce wani an ba shi kuɗi, kana ɓata ma ganka lokaci ne, ba wanda ma zai saurare ka, saboda an riga matsalan ta yi kwantai yanzu. Yanzu ba a yayinta. Yanzu wani matsala ke yayi? Ana yayin matsala ne na tashin dala. An gane? Ana yayi ne na matsala EFCC ta kama wani da wani. A haka ana yayin yanzu wane ne za a ba minista na state domin ya yi hadari ya mutu, matan shi ɗan sun mutu. Yanzu ana yayin ya za a yi ne wajen abin da ya shafi shin za a sassauta dala, shin tattalin arziki ya budget. Wannan ake yayi yanzu. Ko ka zo da ta magana yanzu a saurare ka? Ba wanda ya saurare ka. Jama'a, kun gano wannan da kyau ko? To kuma yanzu ba malamin da za a ce yana nan da daloli ya ɓoye a gida, sanadiyan ɓoye dalolin ne dala ta tashi. Shi kuma ɗan Najeriya mugu ne. Yanzu yalo wannan za a siyar, yalo wannan, ɗan Najeriya sai ya ce ta yi me? Ta tashi. Saboda me? Saboda dala ta tashi. Masara ta tashi, saboda me ya tashi? Dala. Alayyahu ya tashi, saboda me? Dala ta tashi. Shi ɗan Najeriya da kai shi menene? Shi mugu ne. To yanzu an makale da siyasa, an ci mutuncin wa? Ibn Taymiyya. Za mu zo mu ji wannan da izinin Allah a karatu na gaba. Wannan zai zama mana ɗaukan izina ne. Mai hankali zai shiga taitayin shi, kar ya fada kwata ya sa kanshi a cikin matsala. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.